Assalamu alaikum, Juma'atul Mubarak. Wa man tawakkala ala Allah fa huwa hasb. Allahu akbar. Wato wanda Allah kama faɗa baya faɗa. Allah ya shaida Abdurrahman Tchiani, gaskiya ta bayyana. Jama'a, wai minista na Cote d'Ivoire, shi dai Ivory Coast ga Alassane Ouattara, ministan shi, wanda General Tchiani ya ce suna da sa hannu game da harin da aka kawo musu ko kuma ta'addancin da 'yan ta'adda suka shigo, ya sa sunan president ɗin shi Cote d'Ivoire. Wa wasu 'yan ƙasar Nijar ma suka fito ba su gasganta abin ba, suka ƙaryatar da abin bayan maimakon su yi shiru da bakinsu. Mu abin da muke cewa, duk inda gaskiya take, Allah ka bayyana ta, ka tona asirin makaryata duk inda suke, ko namu ne, ko namu ne cikin mu suke. Janar Tchiani ya ce tare da haɗin kan waɗannan mutane za a kawo ta'addanci ko aka kawo masu ta'addanci. To yau ga gaskiya, ministan da kanshi ya fito ya ce jirgin da ya taso Cote d'Ivoire ya taho ya shigo ƙasar Nijar, 'yan ta'addan da suka shigo cikin wannan jirgi ba a san da su ba, kuma har da makamai ba a san da su ba. To a bar wannan magana, mu yi adalci. Yanzu dai Allah ya makure wa'annan mutane. Minista guda wanda yana cikin mulki ya faɗi wannan magana, ba ƙarya ba ce ba. Don haka wanda suke inkari ko game da magana Abdurrahman Tchiani ko abin da ya fullo, to yanzu ko ba su gane turancin ba ne ba, ko dai sai an nemo ma asalin turawan daga Faransa san masa tarjama, shuru kake ji. Yanzu ministan da ya magana ban mu gane ba, mu kun gane ne ko ba ku gane ba? Yanzu minista ya ce bai san da wannan 'yan ta'adda ba. Yi ta kaka 'yan ta'adda za su shigo jirgi a shigo da su wata ƙasa ba a sani ba? Ba makamai suka shigo kenan, makamman suna can Nijar aka aje su, can suka samu makamman. Ya ce za su yi bincike. In ma kuna so kar ku yi binciken, gaskiya za ta bayyana da kaɗan kaɗan, sannu a hankali. Irin wannan abu shine muke ma kowa gudu, shine muke kira kowa ya mai da al'amarin shi ga Allah. Da mu da General Abdurrahman Tchiani da makiyanmu da masoyanmu gaba ɗaya, wallahi mu mun san Allah ya ce inna wa'adallahi haqq. Wallahi alƙawalin Allah gaskiya ne, gaskiya ita za ta bayyana ko ba daɗe ko ba jima. Wallahi mai gaskiya shi zai nasara. Mu ba mu bai kowa da sharri. In gaskiya ta zo, ko a kan kanmu ne, sai mun faɗe ta, kuma mun san cewar mai gaskiya shi zai nasara. Don haka muna goyon bayan gwamnatinmu da Allah ya kawo bisa mulki, muna kuma kiransu da babban murya, wallahi su riƙe amana kuma su riƙe gaskiyan nan da suke gudu. Su riƙe amana, su riƙe gaskiya. Tana da wahala, tana da wahala, sai an jure, sai an dage, amma insha Allah mai gaskiya shi zai nasara. Sannan a ƙara dagewa game da ayyuka da ƙoƙari da ba mara kunya. Neman inci dama muka ce sai an dage. Mu mun sani, mun ga waɗanda suka nemi inci, su sun gaya mu, sun ba mu labari, sun ce wallahi sai kun sha wuya, sai kun jure, sai kun jajirce. Mun sani. Don haka ba yanda za aka ce duk wanda ka gani ga inuwa ta rana ya biyu, sai an sha wuya akan sha daɗi. Amma kuma yana da kyau a gyara cikin tafiyar da muke yi, mu kuma mu yi ƙoƙari mu sa gaskiya. Don Allah jama'a, mu riƙe amana da gaskiya, mu tsaya mu gaya ma junanmu gaskiya. Duk inda matsala take, ko cikin mu ne, mu yi to mu yi bayani akan ta. Wallahi kar a yi mu dariya. Kun ga incin nan, in ba mu same shi ba, mu muka faɗi, mu muka yi asara, mu za mu kuma yi asara. Dan me yasa mutane da yawa suka nemi inci, mu ba za mu iya nema ba? Dan mi makwabtanmu duka, Algeria, Libya, dan mi makwabta wanda ba wata ƙasa ba shamaki tsakaninmu da su? Dan mi Barack Obama ya ce da dukkanin ƙasashen Afirka za su zamanto kamar Nelson Mandela, kamar 'yan South Africa, ya ce da Afirka ta ci gaba. Arni kafiri, amma yana kishin baƙar fata, ya gaya mu gaskiya lokacin binne Thomas Nelson Mandela ya wannan magana. Ina wannan shugabannin namu? Ina 'yan Afirka mu? Ina kuke? Ba ku gane ba ne? Kun yi Obama iya turanci, kun yi Obama zama ba Yahudi, amma ya ajiye wannan duka. Allah ya makure wani shi ce 'yan Afirka ku tashi ku nemi inci, da za ku zama kamar Nelson Mandela, ya ce da ƙasashen ku sun ci gaba. Menene Nelson Mandela yi? Ya tashi ya nemi inci ne. 'Yan South Africa sun nemi inci, sun samu kuma inci, sun rabu da yunwa da talauci. Menene samun inci? Ƙasar ku, ku zamna ku arzita ƙasar ku, arzikin ƙasar ku ya muku amfani. Ba kuwa ba, ba magana ba ta takarda, ba ƙarya ba, ba yaudara ba, ba cin amana ba. Wannan kuwace kuwace da maganganun banza wanda ba su da wani amfani, ba mu buƙatar su. Mu dawo akan maganar mata neman inci, ita muke kira kullum. Yau da gobe, yau da gobe sai Allah. Wa'anda ke yi yau ba, wallahi gobe ba su ne ba.
In ban mu yi ba yanzu, gobe wanda za su zama su ma ba za su.